Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Barka da zuwa Hausa Magic TV, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa. Sojin saman Najeriya sun musanta ikirarin Boko Haram na kakkaɓo jirgin su. Rundunar sojan saman Najeriya ta yi watsi da rahotannin da ake bayyana cewar ƙungiyar Boko Haram ce ta kakkaɓo jirgin su wanda aka bayyana ɓacewarsa kwanaki 3 da suka gabata. Sanarwar da mai magana da yawun rundunar soji ya Edwaki Getki ya tabbatar ta ce babu gaskiya a hotunan bidiyon da kafofin yaɗa zumunta da kuma shafuffuka suke yaɗawa. Kakakin hukumar ya ce hotunan bidiyon da ake nuna jirgin na tarwatsewa a sama bayan an ce an harbo shi ba gaskiya ba ne, domin babu yadda za a yi jirgin sama ya tarwatse haka kamar yadda aka nuna a bidiyon, kana kuma aka ga wasu sassan jikin sa kamar yadda ake yaɗawa babu abin da ya same su. Getki ya ce ba abin mamaki ba ne sanin halin ƙungiyar Boko Haram ta yi amfani da ɓacewar jirgin wajen ɗaukar alhakin harbo shi, musamman yanzu da aka dakushe kaifinta wajen kai muggan hare-hare. Kakakin sojin ya roƙi 'yan Najeriya da su yi watsi da farfagandar da ake ta yaɗawa, domin ƙungiyar Boko Haram za ta iya ɗaukar alhakin wannan ƙudurin na kakkaɓo jirgin. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar.